Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan neman tsarin Allah da Iblis da kuma wato neman kariyarsa daga sharrin shaiɗan, to kuma duk abin da mutum zai yi, ko karatun Ƙur'ani ne ko sallah ce ko ma menene, yana da kyau ya fara shi da wato sunan Allah. Wannan ku ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullu amrin dhibalin lam yubda fihi bi bismillahi fa huwa akhdash, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu mai muhimmanci ko mai kima ko mai tasiri da ba a fara shi da sunan Allah ba, to babu shakka wannan abin guntulalle ne, yana da yankakkiyar albarka. Saboda haka duk abin da mutum zai yi na ibadan ne, na shige da fice ne, na ci ne, na sha ne, na sanya sutura, ko me mutum zai yi, in dai yana so ya yi cikin albarka da kuma sauƙi, to ya fara shi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk da cewa ita jimlar ko ayar Bismillahir Rahmanir Rahim, malamai sun yi saɓani, shin tana cikin ayoyin Alƙur'ani ko a'a wata jimla ce mai zaman kanta. Waɗansu malaman sun ce Bismillahir Rahmanir Rahim ita ce ayar farko a cikin Suratul Fatiha. Wasu kuma sun ce a'a, aya ce mai zaman kanta da take matsayin wato kamar ganuwa ko kamar iyaka tsakanin wannan sura da waccan sura. To koma dai me matsayinta, tasirinta yana da matuƙar muhimmanci. Bismillahi, ina farawa da sunan Allah, Ar-Rahman mai gamammiyar rahama, Ar-Rahim wato mai keɓantacciyar rahama ga bayansa. Bismillahir Rahmanir Rahim idan a karatu ne za a zo da ita cikakkiya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma idan misali a sauran abubuwa ne na ci ko sha, in aka ce bismillahi kawai ya isa. Kamar idan za a fita daga gida, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Idan mutum zai shiga banɗaki misali, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Haka idan mutum zai cire tufa ya ce bismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce garkuwa ce tsakanin idan shaiɗan ko shaidanu da tsiraicin mutum. Amma idan mutum bai ambaci Allah ba, to komai tare yake yi da shaidanu. Idan mutum ya ambaci Allah subhanahu wata'ala, wato Allah zai tarwatsa shaidanu, kamar yadda hadisi ya tabbatar. In mutum ya dawo zai shiga gidansa, da ya ce bismillahi kharajna wa bismillahi walajna wa alallahi rabbina tawakkalna, jagoran shaidanun da ke bin sa ɗu zai sanar da jama'arsa cewa la mabita lakum wala asha, yau dai ba ku da masauki ko makwanci a nan, sannan kuma ba ku da abinci. Idan mutum ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah in zai fita, shi ma wato shaiɗan zai gaya wa sauran 'yan uwansa shaidanu, ko aljani shaiɗan zai gaya wa sauran 'yan uwansa cewa a kaifa bika wa rajulan qad kufiya wa wuqiya wa hudiya wa tanaha anhu shaitan. Kamar da mala'iku za su ba da garanti idan mutum ya wannan addu'a lokacin da zai fita, cewa kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anka shaitan. Wallahi da mun san sirrin da ke cikin bismillahi, da wato ba mu yadda ta rabu da harshen mu. To amma galibi sai ga shaiɗan ya shagaltar da wasu, ba sa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhkuruna Allah illa qalila. Saboda haka dai a taƙaice yan uwa, wato darussan da ke ciki da fa'idoji da sirrika da ke cikin bismillah suna da yawa jingim. Amma a dunkule wato abinda za mu faɗa kenan a wannan majalisi na biyu na Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.